Ranar nan, ranar nan, Rabbi ka sa mi dacewa. E farko na kira yi sarkin rayina, wanda ya yi mahaifiya har abana. Rabbi ka ƙara hikima a tunanina, inda da fikira cikin duka zance na. Yarda da ni na yi roƙo, kai kake amsa duka bukatuna. Sallah dai biyar nake kowace rana, ko ta dole ya sha kuna. Ga azumi na Ramadana a bakina, zaka hajji na saka ta cikin raina. In har na san iko, zan cika umarnin mai cetona. In na tuno da kwanciya a cikin rami, jiki sai ya ɗaurawa na yawan zulumi. Ɗimauta ta ƙara wa ruhi ƙaimi, ga dokin hawan mu yau ganin zami. Shaiɗan ya da baibai gaban bayi, wayo ni wayo kaina. Ga haƙƙin mahaifiya da ta ɗau nauyi, ga haƙƙi na abba yau yaya zan yi, ga haƙƙin maƙwabtaka da yawan bayi, ga haƙƙin mata ‘ya'ya wayo ni. Abokina ɗan saurara, sani zuwa ka ji zance na. Rigimar dai akwai yawa gundika bawa, ga ɗan adam ajizi mai dubawa. Dukkanin ibadar idan mun yi tunawa, babu tabbatar Rabbu yayyo amsawa. Sharaɗin ibadun ba mu cikawa, yaya zami ya ikiwana. Ranar nan nake tunani dangina, ranar nan da umma ba ta kallona, ranar nan da abba baya nemana, ranar nan da yan uwa ba sa rana, ranar nan ta razani babbar rana, ranar al'aminu mai babban suna, ranar anbiya duk sun yo sanyi, ga raɗaɗi da ɗimuwa ba wani sauyi, mulki ko kuɗi a ranar ba sa yi, ga bayi ana ta faman juyayi. Sai kai labari ya tushen mai mulki, shi ne zai ji kanmu shi zai ceto na. Cikin rayuwar mu kai ne kai gyara, tunan duniya silar ka muka tsira. Wanda ya bi ka ɗaha shi ya yi dabara, wanda ya so ka zahiri tuni ya tsira.